Saƙon gobe, ba mu san da me za ya zo ba. Saƙon gobe, saƙon gobe, saƙon gobe, saƙon.
Mu kamar da yadda aka saba a cikin shirinmu na Ƙafarka Mai Gida a littafin nan mai suna Saƙon Gobe, gashi Allah Ta'ala ya amince mana nan tare da ku a ɗakin magana, inda za mu ɗorawa a cikin labarin inda muka kwana. Menene littafin yake magana a kai nan? A zamanin da wannan matashi ya fara aikinsa ko yana ci gaba da aikin shi bayan ya zaɓi wata masana'antar da zai yi kamar yadda matarsa ta ba shi shawara. Ya kai shawara a wurin mahaifinsa da mamarsa kuma sun amince masa, kuma sun yi godiya da irin yadda sirikinsa ya yi na bashi wasu kyaututtuka waɗanda za su amfane shi. Masu mu, akwai wasu mutane waɗanda suna da lissafi, idan ka auri 'yarsu za su yi maka goma ba don kwami ba don ka yi tsaye da kafafunka idan suna da shi. Shi yasa mafi yawa kake gani shi mai shi baya son mai shi ba kasai ba kaka ganin wanda bai da shi ya nemi mai shi kuma ya samu, amma wasu ba su da wannan lissafi, abinda suke gabansu shine arme dai ibada ne, in ya tana so ko uba na ko miji na so, shikenan sai a ci gaba. To bari mu shiga cikin labarin yanzu. Yanzu a lokacin nan ita wannan mai suna Nana tana nan tana ta zubar kara, in ta kai dungu ta kai mari. Mutumin da yake da wannan matsayi irin nata da kuma gida ƙerarre ga AC yana bugunta ga lafiyar mota kuma ga biro, a kaga ai a dole a taka rawar zamani ko? A wannan ya sanya mahaifiyanta da take gida a lokacin nan akwai wata makwabciyarsu ta shigo don yi mata sallama. Hadiza ce ake ce ma makwabciyarsu, ta ce a'a dan ke daɗe, ta ce tare da ke me na raina ya daɗe? Sai ta ce to ai addu'a ce. Sai take cewa haka ne. A lokacin nan sai ta ce ga wuri nan zamna. Ta zauna sai take cewa Allah sarki, amma gaskiya a gogo ni ban fahimci komi ba. Sai ta ce kamar mi fa? Ya aka yi yarki ta bar gidan nan yanzu watanni kenan tana a gidanta, kuma ke baki bi ta ba, kina nan a cikin wannan gida? Sai ta ce a nan ɗin ma da nike abin haushi da takaici, ba dan gida ba ne wanda mijina nashi ne nike zamana a ciki, shi ma da na bashi. Sai take cewa kalli, da wannan gida namu na laka ne, amma kuma sai aka sauya masa siminti. To duk a wannan lokaci hankali na bai kai ba, amma abin da ya sa ni ji daɗi a ciki da yake wanda ya yi shi ba azzalumi ba ne. Wane ne ya yi wannan ɗin? Shine wannan matashi da mahaifinsa wanda aka ce masa Yahaya. A lokacin nan sai take cewa Allah sarki, Yahayan nan ko ya yi aure, kin san yar wanda ya aura shine wannan Alhaji Kadade mai kuɗin nan. Kuma ina ganin wannan yaro yanzu da shi da matarsa suna ci gaba da rayuwarsu kyakkyawa. A lokacin nan sai take cewa bari dai ke dai Hadiza, ya aka iya, ai ka san baka aihi halinka ba ne, amma da a ce ‘yata za ta saurare ni da ba ta ɗauki shawarar kanta ba, da ta ɗauki tawa. Amma ba komi, kin san an ce da huwar mutum mai kwasai kuma ko bugirwa ido ne. A lokacin na sa Hadiza take ce haka ne gwaggo, gaskiya ne, amma dai bata kyauta bana na ko kaɗan. Sai ita gwaggo take cewa to Allah dai ya kyauta, babu abin da za mu cewa face mu yi addu'a. A lokacin Hadiza suka fara fira da ita yayin da take tuna mata wasu batutuwa wanda suka shuɗe. Ta tashi wannan dattijuwa ta ɗauko wani ɗan insani ta miƙa mata, ta ce i kuma har da wannan, ta ce babu komi. Kun san akwai irin wannan dattijawa komi tsuhansu, amma su kyauta a wurinsu a tamkar dai iska ne. Ina nufin me? A ire-irensu akwai wata dattijuwa a shekara 85 zuwa da shida, a ita kan irin kyautata abin zai baka mamaki, ga ka da ƙarfinka amma ita ƙoƙarin ta baka take yi, tana nan a garin. A cikin wannan magana ma usar adamu na wannan littafi shi abin da yake faruwa yanzu, mutumin ka wanda aka ce masa Babaye mahaukaci. Babaye a ran nan yana cikin kasuwancinsa, sai Allah ya haɗa sa da wannan matashi wanda aka ce masa Yahaya. Ina ne suka gamu? Sun gama ne a ofishin cewa da ministan kasuwanci sakamakon tattauna wasu batutuwa, duk da ƙaramin ɗan kasuwa ne amma ya halarta. A lokacin nan a cikin maganganun da ya bada ya sa wannan mai suna Babaye Ya yi ƙoƙarin haɗuwa da shi. Ya ce, kana da tunani sosai, lalle abin da ka faɗa gaskiya ne. Bai kamata mu kaɗai ba mu takure kasuwa a cikin hannunmu, sannan akwai ƙananan 'yan kasuwa suna da buƙata. Maganar da kai ma minista, wallahi na ji daɗinta. Da a ce kowane ɗan kasuwa zai yi tunanin akwai wasu ƙanana suna nan ƙasa da mu, mu buɗe musu wasu ƙofofi da kafa, su ma su samu su shiga, sai kasuwanci ya haɓaka a cikin ƙasa, waɗansu su samu abin yi har wasu su komo a ƙarƙashinsu. Ta haka za a yi a rage yawan zaman banza da kuma rishin kuɗi da talauci. A lokacin ya ce masa, mai sunanka? Sai ce, sunana Yahaya. Sai ce, Allah sarki, sunana Babaye Mahaukaci. Sai Yahaya yi dariya, ya ce, a haka ɗin? Sai ce, ito inkiya ce, ya ni iya. Na taɓa yin hauka ta shekaru wajen 5 da 'yan kai. Sai ce, to da kai ne? Ya ce, i, na ji labarin nan. Ya ce, ni ne. Kaga da yadda Allah ya so, gashi kuma ina cikin ƙoshin lafiya. Ba zan iya kauda wannan suna ba, kuma ko da an kira ni da shi ba zan ji ciwo ba, tunda abin da ya faru gare ni ne, dole ne a kira ni da shi. Dan Allah ina so mu yi wata hulɗa da kai. Sai yake cewa babu laifi, amma ni ƙaramin ɗan kasuwa ne kuma yaro ne. Yanzu haka ina sai da kayayyaki ne kamar su awarwaro, 'yan kunne da sarƙa, da kuma kaya irin abaya, takalma, turaruka da kuma wasu 'yan mayuka irin na mata. Sai ce, to zan ƙara maka da wata sana'a, don haka ka buɗe wani sashe shi kuma wanda zan baka kaya, in dai ka saida sai ka zo ka biya ni. Sai ce, haka kai tsaye bayan baka san ni ba, baka san ni wane ne ba? Sai ce, ba a buƙatar haka, ai ana buƙatar adalcin mutum ne, sannan adalcin ka ne ni auna. Sai ce, a yanzu a wajen wannan taro? Sai ce, ƙwarai kuwa, na san duk inda kake, kai ɗan masu gaskiya ne. Yahaya ya ji daɗi sosai, sai ya ce masa, to shi kenan, babu laifi, zan je in shawarci babana da mamata, don duk abin da zan yi ba zan ƙetare su ba. Ya ce, ka min daidai, ina son samun irin ku waɗanda suke tunawa da iyayensu idan za su yi wani abu, amma wasu sam ba su damu ba. A zamanin da ya faɗi haka shikenan sai yake cewa, gaskiya. Suka rabu daga nan aka wace taro. Yanzu lokacin da aka wace taro sun yi musanya abin da aka ce masa layi ko lamba wadda za su iya kiran juna. Sannan kuma ya tafiyarsa, mai suna Babaye Mahaukaci ya fara tunanin wannan matashi. A lokacin da ya zo a gida ya samu mamarsa Hajiya, ya ce, Hajiya, ta ce na'am, na haɗu da wani matashi wanda ya shiga raina. Sai ta ce, to ka tallafa masa mana, shi ma ya tashi da kansa maimakon yana nan zaune. Sai ce, ito yana da abin yi, amma ina so in ƙara masa. Ta ce, babu laifi, ai shi ƙari baya ƙin ƙara ko. A lokacin nan shi kenan sai yake cewa, mama, ki diba matashi ne wanda bai kai shekaru na ba, amma kin ji irin maganar da ya faɗa ma minista a yau, wanda 'yan kasuwa gaba ɗayansu a wannan wuri saura sai da suka taɓa, amma na san ire-iren saura za su ji ciwo sawa abin da ya faɗa gaskiya ne. Sai take cewa dama haka ne, ita gaskiya ba a taɓa faɗanta ba wani bai ji zafi ba, wani ana faɗarta sai ga kamar da shi ne ake. Shi yasa duk lokacin da ake yin wa'azi sai kaga da an kawo laifinka sai kaga kamar da kai ake. Ita gaskiya sunanta kenan, ga ta da zafi da ɗaci, amma binta shine mafi a'ala a cikin tsarin rayuwa. Yanzu a cikin wannan labari ma usararren abin da yake faruwa, wannan matashi da ya zo shikenan ya sallama a wurin mamarsa da babansa. Ya faɗa musu labari, suka ce babu komi, mu dai abin da muke so kar ka ɗauko muna magana. Ya ce, baba, alƙawari ne, in Allah ya so yarda ba zan ɗauko muku magana ba. Sai suka ce, to Allah ya ƙara taimakonka, ya maganar kasuwarka? Sai ce, kasuwa na tafiya baba, a cikin ɗan ƙanƙanan lokaci an san wannan shago namu mai suna Marhaba. Sai ce, gaskiya ne, ina ji ma a bakin mutane, amma ina yi kamar ban san komai ba. To sai dai ka kiyaye, ka san shi tsari da mata haɗari ne. Ya ce, ƙwarai kuwa baba, in Allah yarda gargaɗinku da yake tare da ni bai taɓa gushewa ba. Yanzu a cikin wannan labari ma usararren mu lokacin nan shikenan ya tafi gida don su gaisa da iyalinsa, matarsa. Bayan sun gaisa da umma matarsa a hafiza Alƙur'ani, ta yi masa addu'a da kyakkyawan zawwa. A lokacin nan ta bashi abinci ya ci inda wasu buƙatu. A lokacin nan ya ce mata zai fita. A lokacin nan shikenan zai fita ne sai wayarsa take kuka. Wa yake kiransa? Shine surukinsa. Surukinsa ne mai suna Karaɗe yake cewa, ah, ya ce, a baba, ya ce akwai wannan zai zo a gurinka, na manta in faɗa maka. Sai yake cewa, to baba, babu damuwa, wane ne shi ne? Wannan mai kula da saye da sayarwa na irin Abubuwan da yake saima mai suna Alhaji Kadaɗe. A lokacin nan shikenan sun aje waya, ba da daɗewa ba sai ga wayarsa kuma tana amsawa. Yana kira sai yake cewa, "Ni ne Adamu." Sai ce, "Ina gane?" Sai yake cewa, "Kana ina ne?" Ya ce, "Gane yanzu haka kan hanya zuwa shago." Sai ce, "To shikenan, zan isko ka anan." Bayan wani ɗan lokaci shikenan ya same su a shago suka gaisa. Kasuwa mutane babu dama, sai da ya roƙa ga wasu ya ce, "Don Allah ku bani minti 2 in yi magana da wannan babana." A lokacin nan shikenan sai yake ce masa, "Ba wani dogon labari ba ne, a maganar can gonarka, cewa da jardin ko garka, shine akwai wani abu da kake da buƙata a yi ne a ciki?" Sai ke ce, "A'a, babu abin da nake buƙata, ille dai jardin ɗin ta ci gaba daga yadda aka saba." Sai ce, "To, mai gadi ya yi magana da ni, ya ce an hidda bahuhuwa guda tara daban-daban na 'ya'yan itacen da aka fidda." Sai yake cewa, "E, ba laifi." Sai ce, "To yanzu ya za a yi?" Sai ce, "Sai a nemi mota a je a ɗauko su." Sai ce, "To baba, ai wannan labari naku ne, ni ma na sa komai a cikin hannunku." Sai ce, "Shikenan." A lokacin nan shikenan sai nemi wata tilera, shi wannan mai suna Abdu. A lokacin nan shikenan sai ya tafi, yake cewa, "Mu je, akwai wasu kaya da za a ɗauko." A lokacin nan shikenan ya haɗa mai mota da shi don ya gwada masa wuri saboda gobe. Yanzu a wata rana matan nan wadda aka ce mata Nana, Nana tana wurin aiki, shikenan wayarta ce take kuka, ɗauka take yi. A lokacin nan shikenan wane ne yake kiranta? Shine wanda aka ce masa ɗan mai kuɗi. Sai yake cewa, "Ina da buƙatar kifa a yau." Sai take cewa, "Haka ne, amma ka san ba ranar ka bace?" Ya ce, "I, aikin san kuɗi ya kaure komi, ki ƙyale komi, ki taka kowa, in dai ina nan, in dai magana ta kuɗi ce, daga miliyan 1 har abin da ya sama na ɗauke nauyinsa." Ta yi dariya ta ce, "Kai jarumi ne fa." Ya ce, "Baki ma sani ba sai lokacin da kika kasance tare da ni." A lokacin nan ta ce, "To shikenan, zan yi san yadda zan yi." Yanzu shikenan bayan sun kare wannan waya, wannan rana ta ɗan gwamna ce, sai ta kira sa a waya, yana amsa mata, sai yake cewa, "Kin shirya ne?" Sai ta ce, "Ito an samu akasi, ka yi haƙuri, za mu sauya wannan rana." Sai ce, "Me yasa? Ai ba a taɓa yi ba." Ta ce, "Ka yi mini yau, ba don komai ba saboda zan je in kula da mahaifiyata, ba ta jin daɗin jikinta." Astagfirullah, astagfirullah. A lokacin nan sai yake cewa, "Babu komi, in da haka ne, in dai wajen su mama ne ai babu damuwa, amma ai da dare muna iya ganin juna ko?" Ta ce, "Eh, muna iya ganin juna ƙyas ko da a gida ne." Sai ce, "To shikenan, to me yasa ba za a kai mama asibitin ba?" Sai take cewa, "I, shine zan je in gani ta kwana, sannan in ga yadda ya kamata a yi kafin mu kawo maganar asibiti." A lokacin nan sai ce, "Ina son ki." Ya aje waya. Aje waya a lokacin nan shikenan sai ta sake buga ma ɗan mai kuɗi, ta ce komai ya yi daidai. Kaga dai na farko yanzu ga ita mai Nana ta shimfiɗa wata irin ƙarya zuwa ga mahaifiyanta wadda ba babu su tare. Masu sauraron mu, mutumin da baka tare da shi, me yasa kake masa ƙarya? Mutumin da baka tare da shi, me yasa kake bin sa da ƙulli? Abinda mutane suke yi, ko da ita Nana ai da uwarta ne ko, to ka ɗauki tsarin mutane a yanzu. Za ka ga mutum ba ci ɗai ba sha ɗai, ba harka guda ba wani, amma ana yana bi ka da ƙulli, yana biye da kai. Saboda ba mu da aikin yi sai sa ido, hasada, zamba, ƙeta, su ne muka fi tattara muka maida a cikin rayuwarmu. Kai kana cikin wasu harkokinka, amma kana neman labarin wane ko wance, me kake so a ciki haka? Masu sauraronmu, ya kamata mu yi hankali da wasu abubuwa da muke ta bibiya muna yi. Baka taɓa sanin mutum ba, amma kana bibiyar lamarinsa. Kai ba jami'in tsaro ba, kai ma bai bincike ba, kai ba mai larwai ba, kai ba kowa ba, amma kana dai son ka ga ya tagayyara ko ya shiga cikin wani hali, ko ka isar da wasu saƙonni nashi bayan bai san kai ko wane ne ba. Yanzu waɗanga maganganun da muke yi ba su ne ake yi ba a yanzu? Masu sauraronmu, ya kamata ɗan adam ya tsaya ya lura, ka duba kanka ta kwana daga safe zuwa dare, wani abu kai na Allah, wani abu kai na mugunta, ya kamata kai ma kanka hisabi. Masu sauraronmu, wallahi irin laifuffukan da muke yi bai kamata ka ga laifin wani ba, Kai laifinka in aka binciko shi, wallahi sai mutane sun tsere. Amma duk da haka kana ƙoƙarin nemo laifin wani. Ƙafarka ga wuta, amma kana jin ƙaurin ta wani. Wannan saƙo ne shirin Ƙafarka Mai Gida yake isarwa a cikin al'umma. Yanzu a cikin wannan labari, masu sauraronmu, na wannan littafi shine Allah da ikonsa ya sa wannan matashi sun sake haɗuwa da mai suna Babaye Mahaukaci. A lokacin da suka haɗu da shi, sai yake cewa mamata da babana sun amince. Sai ce babu laifi, na gode maka. Sai ce sai dai wurin da nake ba zan iya haɗa kayan da kake da cewa ba. Sai yake cewa ka ɗauki wani wuri ko da haya ne, sannan ka samu wani ka sanya a ciki saboda a raba kasuwanci. Kar ka tsaya a kasuwanci iri ɗai, musamman idan an ce kai ɗan kasuwa ne. Ya ce haka ne, in ba kome ni zan saka mahaifina a wurin. Sai ce wannan dai ni kai zan ba, in dai ka sa mahaifinka kuma ya yi daidai. Yanzu shikenan, bayan sati guda sun samu wani wuri inda suka ɗauki wani babban wuri. Aka zo aka fara labce motoci, irin motocin da aka ce masa telem telem. Ana aje kaya daban-daban, kayan abinci, shinkafa, makaroni, garin fari, masara, hatsi, sannan da kaya daban-daban irin na kwankuna da wasu irin su madara da duk wani abu da dai kasan wanda aka ce masa pâte alimentaire ne, to a wannan wuri an kawo shi. A lokacin nan sai yake cewa shi ma ka sa masa marhaba, marhaba ta biyu, marhaba ta ɗaya da marhaba ta biyu. A haka ko aka yi. A cikin wani lokaci ba da daɗewa ba, mahaifinsa ya tare a wannan wuri. Aka ba sa lissafi, dama mahaifinsa tsohon mutum ɗan kasuwa ne da ya san lamari irin na kasuwanci. A lokacin nan sai yake ce ma ɗansa mai suna Yahaya. Yahaya ya ce masa na'am. Ban san yadda zan iya tawili akan godiyar da zan yi maka. Ya ce baba, wace godiya uba zai yi ma ɗa? Ai ni ne ya kamata in ci gaba da godiya tunda Allah ya sa na fito ta tsatsonku. A lokacin da mahaifinsa ya yi dariya, ya ɗauki hannunsa ya ɗora a kansa. Ya ce Yahaya ya ce na'am, ka gama lafiya. Ya ce baba, na gode. A lokacin da mahaifinsa ya ci gaba da kasuwanci a nan, mutumin da ya karye in kuna tune yana da mota da 'yar alfarma, amma sai da ya koma a ƙasa yake tafiya. Amma duk da haka bai saki Allah ba. Masu sauraronmu, kun san wani abu? Akwai mutum sai kaga yana tare da Allah, da wani abu ya same shi sai saki Allah. Wai wane ne ya kamata ka kama idan lamarinka yana da kyau ko kuma bai da kyau? Shine Allah. Masu sauraronmu, kana da shi Allah ne, ba ka da shi Allah ne. Kana da lafiya Allah ne, ba ka da lafiya Allah ne. Wannan shine mutum ya kamata ya sani. Ku sani, kowane ɗan adam na duniya, duk kuɗinsa, duk mulkinsa, duk jin daɗinsa, duk rayuwarsa, wata rana sai ya haɗu da baƙin ciki a rayuwarsa. Kowane ne shi nice a duniya, babu wani wanda mutum da aka halitta a duniya har ya mutu bai haɗu da baƙin ciki ba, babu shi. Ina nufin me? Dole wata rana ka ji daɗi, dole wata rana rayuwarka ya ɓaci. Ɓacin rayuwa baƙin ciki ne. Masu sauraronmu, ya kamata ku san da haka. A wannan littafi, masu sauraronmu, mai suna Saƙon Gobe, yanzu abin da yake faruwa, ina mutum wanda Babaye ya yi masa hanya. A ranar shikenan ya yi lissafin sana'arsa, kuma Allah ya taimake sa, ya fidda kaso na Allah don miƙa sa ga mutanen da Allah ya ce a baiwa, su ne zakka. A lokacin da ya kira malam ya ce masa, malam ya ce na'am, hakkin Allah nake so a hissar bayan mun yi ƙididdiga da dai mai lissafi da aka ce masa kwantabul. A lokacin nan malam ya ce ga abin da za a hidda, ga abin da Allah ya ce ai, ga abin da Allah ya ce. Sai ce wa Allah ya ce a ba, sai malam ya faɗa masa sasuka guda takwas. Sai yake ce masa to shi kenan, yanzu ko za a yi in Allah yarda, malam a shiga gaba akan raba mini wannan al'amari na Allah. Allah sarki, ashe rabo na Allah idan za ka bada shi, dukiyarka za ta yi albarka. A lokacin da ya ƙare haka ne ya tashi ya tafi a gidan su Babaye Mahaukaci, ya yi sallama. A lokacin Babaye da ƙannansa dukkansu suna cikin gida zaune, suna zama inda suka sa Hajiya Tsaka tana ba su dariya, suka sa gewaye ta tana musu hira irin ta da. Kowa yana wuncilewa da dariya da su da matansu. Sai aka ce ana sallama. A lokacin da shi kenan ya amsa sallama ya ce a'a, Da kai ne a nan? Ya ce, "E, ni ne." Sai yake cewa, "Ikon Allah, amma kuna cikin nishaɗi." Sai ce, "I, ai in dai hajiya tana nan, to kowa hankalinsa sai ya kwanta." Faɗar wannan magana a lokacin nan shikenan sai yake ce masa, "Lafiya dai?" Ya ce, "Lafiya ƙalau. Na zo ne in yi godiya." Sai ce, "Godiya kuma? Yaushe za ka barin wannan godiya?" Sai yake ce, "Haba dai Alhaji Babaye, shin godiya tana ƙarewa ne ga mutumin kirki a bakinsa, a zuciyarsa? Ba shi Allah cewa ya ba idan ya baka sai ka gode masa kuma sai ya ƙara maka?" Sai ce, "To ai wannan godiyar a wurin Allah za ka yi." Sai ce, "Gaskiya ne, amma san ka san shi Allah mai yin sila ne kuma mai yi da dalili ne. Dalilin haka ne yasa ni zo wurinka dan in yi godiya. Allah ya amince a bana na fidda zakka." Sai ce, "To madalla, ai wannan haki ne na Allah ba nawa ba ne." Sai yake cewa, "Na zo ne in faɗa maka a irin abin da ka yi mini, babu abin da za ni ce maka sai in ce maka na gode." Sai yake cewa, "Babu komi, kar ka damu, da Allah kwantar da hankalinka, abin da ni dan Allah ne, da haka kar ya dame ka." Sai yake cewa, "Gaskiya ne, amma gaskiya Alhaji Babaye, samun mutane irin ku wahala a gare shi." Sai ce, "Babu komi, irin mu suna nan da yawa a cikin al'umma, sai dai ba kai daidai da su ba ne." Sai ce, "Amma ni na yi daidai da kai." A lokacin nan sai ce, "Haka ne." Yan uwansa ne suka gaisa da shi, suka ce Allah ya taimaka kuma Allah ya ba da sa'a. Ya wuce sai a gidansa, daga cikin abin da ya zo sai ya zo ya ce ma matarsa. A lokacin nan shikenan sai suka zamna da Kaltuma, sai yake cewa, mai ɗaki? Ta ce, "Na'am." "Ina yaran?" Ga suna a cikin gida. Suka fito. A lokacin da suka fito sai yake cewa, "Allah ya taimake ni, yau mun ƙare raskwana kuma mun hidda hakkin Allah mun bayar, amma wannan daga cikin dukiyata ne ne miki wannan kyauta." Ta ce, "Kyauta?" Ya ce, "E, Allah bai sa ki taɓa zuwa aikin haji ba, za ki tafi aikin haji a cikin wannan dukiya. Sannan bayan haka ga wannan kina ajewa a hannunki, kina da 'yan uwa da dangi?" Ta ce, "Haba, da ina da 'yan uwa da dangi ai da ban tagayyar ba a can baya. Ai na lahi kowa, kowa ya kiya min, amma a ƙarshe wani ne ya bani shawara da wata ni taho a wajen mai suna Babaye. Ina zawa aka rungume ni, aka nuna min halacci, sannan kuma aka kyautata muna, aka ba mu abinci har da wurin bacci. A washe gari ne aka kawo mu aka ba mu gida kyauta, sannan aka ba mu abinci, ‘ya'yanka suka koma makaranta. Shin ina iya mance wannan rayuwa kuwa?" A lokacin nan shikenan sai mai gidan yake cewa, "Daga can nike, in dai akwai mutumin da nake ƙauna a duniya a yanzu bayan mamata da babana, duk da ba su da rayuwa, to wannan mutumin ne. Wannan mutumin Allah ya saka masa da alheri. Sai ta ce amin. To masu mu za mu ɗan huta, kun san an ce.